Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Zainab Idris, na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zainab zama tai tana jiran Zahraddeen ya shigo amma shiru, ita kenan har 12n dare tana zaman jiransa amma bai shigo ba. Ga yadda take ji a jikinta babu daɗi kwata-kwata. Zama tai ta ci kukanta sosai. Shi ko Zahraddeen suna can suna holewarsu da Aisha, kwata-kwata ya mance da maganar Zainab. Har da guje-guje suke yi suna zagaye ɗaki ita da shi. Da asuba suna tashi Zahraddeen ya tada Aisha yana rungume da ita suka shiga toilet. Suka yi wanka sannan suka yi sallar asuba. Suna idarwa ya je ya gaida Hajiya da Abba. Yana fita ya je ɗakin Zainab, lokacin tana kwance ta kasa tashi don ko sallar asuba ba ta yi ba. Yana shiga a bakin gado ya tsaya. Haɗi da cewa, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Iyakacin abin da ya ce kenan ya juya zai fita. Zainab ta ce, Zahraddeen, meye ne? Tsayuwa ya tsakiyar ɗaki ya ce, ina jin ki. Rarrafawa dai ta sauko daga gadon, gabansa ta zo ta duƙa har ƙasa gwiwa biyu tana dafe da ƙafarsa. Hawaye ne kawai ke zuba ta ce, don Allah don Annabi ka taimake ni ka kai ni hospital, wallahi ba ni da lafiya. Zainab kenan. Ai ni ban ce ba zan kai ki hospital ba, amma idan kina so na kai ki sai kin je kin ba wa Aisha haƙuri akan abin da kika yi mata. Cikin kuka Zainab ta ce, haba Zahraddeen, ka san abin da kake faɗi kuwa? Aisha fa ka ce. Ƙwarai da gaske, a gaskiya ba zan iya ba, na je na ba wa kishiya haƙuri. Ok, ban isa da ke ba kenan? Ka isa, amma ka san ba abin da ya kamata ka yi ba kenan. Ko idan har suka yi laifi kamata ya yi ka haɗa mu dukkaninmu mu biyun ka yi mana faɗa. Idan ma na hukunci ne ka mana, amma ba ka zaɓi ɗaya daga ciki ka dinga fifitawa ba ko? Wa na fifita a tsakaninmu? Wa na fifita a tsakaninku? Ka fi kowa sani. Zahraddeen, na san duk wannan abubuwan kana yi min ne saboda kana gadarar iyayenka ne suka haɗa mu. Ba don kai ne ka ganni ka ce kana so ba, kamar Aisha. Shi ya sa duk kake min wannan abubuwan, amma abu ɗaya da nake so ka gane shi ne ko da hakan bai faru ba, idan har Allah ya rubuta sai ka aure ni, wallahi ba ka isa ka kauce wa tsarin Ubangiji ba. Ni ma kuma kaina da na san ba so na kake yi ba wallahi da ban amince ba. Amma babu komai, haka Allah ya ƙaddaro min. A lokacin jikin Zahraddeen ya yi sanyi sosai ya ce, Zainab, wa ya faɗa miki ba na son ki? Cikin kuka ta ce, haka ne mana. Ba ga shi har faɗa wa Aisha kake yi ba. Shiru ya saboda ya san maganar ta gaskiya ne. Ni dai don Allah, don soyayya da kake wa iyayenka, don albarkacin ɗanka da ke cikina, ka taimake ni ka kai ni hospital. To na ji, amma gaskiya ba yau ba saboda ina da wani uzuri a kasuwa. Kuma kin ga ba na so ki bi motar haya, ki bari duk lokacin da nake free zan kai ki da kaina. Haba Zahraddeen, ko don ba a jikinka ba ne. Matsalata da ke kenan Zainab, rashin jin magana. Da na yi magana sai ka ce ina da matsala. Zahraddeen, babu komai, je ka kawai. Kamar yana jira da sauri ya fita zuwa ɗakin Aisha. Yana shiga ɗakin Aisha ita kuma sannan tana kicin tana haɗa masa breakfast. Ganin hakan ya sa shi shiga wanka, sai da ya yi wanka sannan ya karya, ita ma ta yi wanka. Suka shirya cikin shadda iri ɗaya suka fita. Zahraddeen na rungume da Aisha har sun kusa da mota Aisha ta ce ta yi mantuwa. Ta miƙe ta ce ta yi mantuwa. Inda Zahraddeen ya bar Zainab a nan take ta yi shiru tana ƙwalla, wuf ta ji an faɗo mata a kai, da sauri ta juya. Aisha ta ce, dama fita za mu yi da baby shine na ce bari na sanar da ke saboda kada ki ji shiru. Banza Zainab ta yi da ita. Aisha na fita ta kwashe da dariya sannan ta fita gun Zahraddeen. Tana fita ya buɗe mata mota ta shiga ya rufe. Zainab zama ta dirshan ta ci gaba da kuka. Suna hanya ne Zahraddeen ya ɗauki kuɗi ya ba wa Aisha wai ta ba Umma ta siyi goro, sannan ya biya kasuwa ya siya mata zannuwa, sabulai ya haɗa mata da shi suka ƙarasa gida. Bayan ya ije ta ne ya koma kasuwa. Aisha bata wani zauna a gidansu ba, ta je gidan Ubaida. Ubaida na ganin Aisha ta shigo a guje ta je suka rungume juna zuwa ɗaki. Aisha kina ashe talakawa na ganin ku, kin ji dai Ubaida. Da gaske? Ki ji ki dai Ubaida, da gaske. Ubaida kenan, ina baban Abba? Baban Abba ya tafi kasuwa, kin san abinka ga talaka. Dariya suka haɗi da tafawa. Kwana biyu ya kuma fushi da miji. Haba Ubaida, ai tunda kika yi min faɗa na daina. Kar ma ki daina, kina zaune a ƙwace miki Zahraddeen. Haba dai, ba dai Zahraddeen ba. Allah kuwa, da gaske? Allah sarki. Na mance ban tambayi abokiyar zaman ki ba, wallahi yarinyar ta yi min saboda kirkinta. Allah ko?
Dan biki san wace Zainab ba shi yasa, ko ma menene dai wallahi Aisha ke ma kina da naki laifin. Ko zan san dalilin da yasa kika ce haka? Ƙwarai da gaske saboda ke ce babba a kanta. Na san zama da yara ƙananu a matsayin kishiya dole sai ka yi haƙuri saboda wasu yawancinsu ba su da kunya, gani suke kanku ɗaya saboda abin da kika sani su ma sun sani. Amma idan kika yi haƙuri kika ɗauka ba komai ba ne, wallahi duk rashin kunyarta sai ta saurara miki, yau da gobe bai bar komai ba. Amma idan kika biye ta haka za ku zama kamar mahaukata. Wallahi Ubaida kina faɗin haka ne don ba ke ba ce, kamar yaya Aisha? Haba, saboda Allah kamar Zainab ta ringa zagina ina kallon ta? Kin ji kenan. Duk rashin kunyarta idan baki biye ta ba dole ta saurara ki. Duba lokacin da baban Abba ya aure. Babu irin cin kashin da bata min ba a gidan nan amma bai dame ni ba. Saboda baban Abba yana taka mata birki. Mafi yawancin lokaci ni ce ke hana shi idan tsiyarsa ta taso a kanta yake saukewa. Ita ma da ta ga hakan dole ta sauko daga dokin da ta hau. Na koma tamkar wata uwarta. Da lokacin ya yi ni ma kaina ban san lokacin da ya bata takarda ba. Ina ɗaki kukanta kawai na ji. To kin ga inda a lokacin da suke amarci na biye ta, na tabbata da ni ce na bar gidan ba ita ba. Balle ma na san yadda Zahraddeen yake matuƙar son ki ba zai bari Zainab ta raina ki ba. Ke kuma sai ki ji tsoron Allah duk lokacin da kika ga zai yi wani abu wanda ba daidai ba ki yi ƙoƙarin hana shi. Ki nusar da shi kyakkyawar hanya, idan ba haka ba kika biye shi kuka zalunci Zainab wallahi Allah ba zai bar ku ba. Kamar yaya Ubaida? Saboda na san halin namiji sarai, idan yana son ka babu abin da ba zai yi ba don ya ga ya faranta maka rai, amma kuma duk da haka ita kanta da kike gani ya aure ta ba don yana son ta ba, a duk lokacin da buƙatarsa ya kai sa gunta ba zai hana shi faɗin wani abu naki ba a gunta saboda ya ga ya sami biyan buƙatarsa. Saboda mafi yawancin maza idan suna da mata biyu to fa bakinsu biyu ne, haka ma idan ku uku ne bakinsu zai zama uku. Idan ban mance ba kafin baban Abba ya rabu da amaryarsa akwai lokacin da ta ce min ya ce mata bai taɓa sanin daɗin mace ba sai da ya aure ta, ni kuma da ya zo ɗakina ce min ya yi dole ne ya sa yake saduwa da ita. To kin ga a lokacin da ba don Allah ya fahimtar da ni ba kin san ba ƙaramin tsiya za mu yi ba. To ke kin yarda da gaske ne kenan? Ƙwarai da gaske, saboda a lokacin kusan kullum sai ta min gori a kan hakan. Ni kuma da abin ya yi min zafi har na yanke shawarar bar mata gidan, amma kuma da na zo na yi wani tunani sai na fasa tafiya saboda na san idan na je gida ba lallai ba ne a bar ni na dawo gidan Shu'aibu. Aisha, kin fi kowa sanin yadda muke son juna shi ya sa na fita harkarta. Ganin hakan sai ta ga kamar tsoronta nake yi, ta ci gaba da faɗa min irin maganar da ta ci gaba da gaya min magana. Ranar da ta ƙure ni, ni ma na faɗa mata abin da yake faɗa min. Hankalinta ya tashi, yana dawowa ta turke shi. Ina kwance a ɗaki ina jin su. To kin ga da ban yi hakan ba fa. Don Allah Aisha ki yi haƙuri ku zauna lafiya da Zainab. Kuma ki nuna wa Zahraddeen ya yi adalci a tsakaninku. Shiru Aisha ta yi tana sauraron Ubaida. Kuma yaya maganar cikinki? Wane ciki kuma? Da farko lokacin da kika auri Nasir ina ce kin ce kin taɓa samun ciki. I, na samu. Bayan fitarsa kin ƙara samun wani ba ki sake ba? I. Kafin ki yi ɓari ne kika yi ciwo ko bayan ɓari ne? Kafin na yi ɓari ne. Bayan haka kuma baki sake samun wani cikin ba, to idan ba wani ikon Allah ba za ki iya samun ciki. Me yasa kika ce haka Ubaida? Kin tuna Rabi'a Zakariya da muka yi secondary tare? I, na tuna ta. Kin san tun bayan aurenta da ta yi wani ciwo aka ce ba za ta haihu ba. To yadda ta haihu, to yanzu dai ta haihu wani cikin ne ma da ita. Allah da gaske Ubaida? Allah sarki, na taya ta murna. To yanzu abin da ya kamata mu yi shine zan yi ƙoƙari na tambayi baban Abba ya bar ni na je gidanta na tambaya miki ita wane hospital ne suka je da mijinta har suka samu waraka. Anya da gaske kina ganin zan samu kuwa? Ke matsalata da ke rashin wayo, me zai hana tunda da farko kin taɓa samu. Da kamar tun farko baki samu ba ne sai ki ce. To shi kenan, na gode sosai ƙawata, shi yasa nake son ki. Dariya suka yi, amma don Allah Aisha ku zauna lafiya da Zainab, baki san rashin zaman lafiya a gidan magidanci yana rufe masa ƙofofin samu ba. Don Allah ku rungumi mijinku ku zauna lafiya da abokiyar zamanki. Ko mijinku ƙofofin samun sai a ƙara buɗewa, yanzu ma kenan bai rage ku da komai ba, ina ga ya fi haka. Allah ya ba ku miji kyakkyawa, ga kuɗi ga kyau kamar shi ne ya kansa. Har gara ma Zainab tunda ita fara ce tas, ke kuwa fa kina so ki ce ta fi ni kyau kenan?
A'a, ni ban ce ba. To yanzu me labari? Labarin me? Haka kawai na baki ki zo ki sa. Haka kawai na zo na baki ki zo ki sa Zahraddeen ihu. Dariya suka yi haɗi da tafawa, ɗaukowa ta ta ba wa Aisha wanda za ta ba ta sannan suka yi sallama. Da yamma Zahraddeen ya zo ya ɗauki Aisha suka koma gida. Kai tsaye ɗakinta suka shiga. Aisha na ajiye mayafinta ta je sallama da ɗaki, ta je ta yi sallama a ɗakin Zainab. Zainab na jin ta amma ta ƙyale. Da Aisha ta ji shiru ta ɗauka ko bacci ne ta yi ya sa ta koma ɗakinta. Ta shiga toilet yin fitsari ta ga period ya zo mata. Yatsa ta ciza saboda ba haka ta so ba. Fitowa ta yi ta shirya jikinta shi ko gogon. Wanka ya shiga ya sa kayan bacci ya zo kwanciya yau kam dole a saurara shi ma kansa bai ji daɗi ba. Dan a hannu yake. Haka ya matse suka kwanta. Washe gari da safe bayan Zahraddeen ya fita kasuwa, Zainab ta lallaɓa ta fito kicin saboda yunwa take ji. Ita ma Aisha ta fito daga ɗakinta zuwa kicin. Tana ganin Zainab a kicin ta ce, Zainab ina kwana? Can ƙasa ta amsa da lafiya ƙalau. Daga sannan bata sake tankawa ba saboda magana ma aiki take gani. Zainab lafiya kuwa? Banza ta da ita. Tana ɗiban ruwan zafi ta koma ɗaki shiru Aisha ta yi tana kallon ta. Tun da Zainab ta shiga ɗaki bata sake fitowa ba har dare ko abincin bata yi ba tana kwance kawai tana faman juyi a gado. Ga jikinta ya fara kumburi tana kwance har Zahraddeen ya dawo kasuwa sai da ya shiga ɗakin Aisha suna gaisawa haɗi da hira sannan ya fita zuwa ɗakin Zainab. Ko da ya shiga ɗakin ya kwance ta ce ka dawo? Na dawo. Ya gida? Lafiya ƙalau. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Tubewa ya shiga wanka duk a lokacin Zainab na kwance har ya fito bata tashi ba. Zainab tashi ki ɗauko min abinci na mana. Ban yi ba saboda me? Banza ta da shi. Shi ma da ya ga haka bai tanka ba tea kawai ya haɗa ya sha sannan ya kwanta. Can cikin dare Zainab ta ji Zahraddeen yana shafa ta da sauri ta ce lafiya? Shiru ya ci gaba. Ganin abin da yake da niyyar yi da sauri ta sa hannu za ta ture shi da ƙarfi. Ya riƙe ta, haba Zahraddeen wannan wani irin rashin imani ne? Tun yaushe nake ce maka ba ni da lafiya amma baka kula ni ba. Dan ma tsabar rainin wayo tun yaushe rabonka da ni? Yadda ya zo ɗakin ga haka kake, yadda ka zo ɗakin haka kake fita. Sai yau da Aisha ta hana ka kanta sannan za ka zo guna. Dan Allah Zainab ki tsaya wallahi ba haka ba ne. Idan ba haka ba ne mene ne? Kafin ta ƙarasa danne mata baki ya yi hmm. Kuka Zainab ta yi masa sosai yana kwance yana numfasawa Zainab ta ce Allah ya isa mugu kawai. Wallahi idan kika ƙara min Allah ya isa sai na fasa maki baki. Ko da safe Zainab bata iya tashi ba tana kwance Zahraddeen ya yi wankansa ya shirya zuwa kasuwa. Har Zainab ta bar girki Zahraddeen bai yi tunanin kai ta hospital ba. Bayan kwana 2 gabaki ɗaya ta aune. Gabaki ɗaya ta hau. Lallaɓawa ta yi ta miƙe zuwa ɗakin Hajiya tana tafe tana kuka da ƙyar take tafiya sakamakon zafin da ƙafarta yake mata. Tana shiga ɗakin Hajiya kaɗan ya rage ta faɗi da sauri Hajiya ta tare ta tana faɗin lafiya Zainab me ya same ki haka? Zainab na kuka ta ce ba ni da lafiya ne. Kama ta ta yi ta zauna tana ƙare mata kallo. Ta ga kumburin da ta yi, ɗaukar ta ta yi zuwa hospital. Tana isa ta kira Abba ta sanar da shi ga su a hospital sannan ta sanar wa Zahraddeen cewa ya yi ga shi nan zuwa. Suna shiga gun doctor ya duba ta ya ce jininta ne ya hau sosai kuma tana buƙatar hutu. Ɗaki aka kai ta a take doctor ya sa mata drip da allurar bacci. Abba da Zahraddeen suka zo tare. A waje Abba ya tsaya Zahraddeen ya shiga cikin ɗakin. Ganin Zainab na bacci ya sa Hajiya ta ce mu je waje. Suna fita ta ce garin yaya Zainab ta zama haka? Shiru yana soshe-soshe Hajiya ta ce ba da ke nake ba. Sannan Zahraddeen ya ce dama cewa ne ta jira ni na je kasuwa na ɗauko abu sannan mu tafi asibiti. Idan na tambaye ta ta ce ba haka ba ne ba fa haka ne ma Hajiya kuma ki tambaye ta. To shi kenan ni zan shiga daga ciki. To kawai Zahraddeen ya ce Hajiya na shiga Zahraddeen ya zauna da Abba suka fara hira. Zainab bata tanka ba sai yamma sannan ta farka lokacin drip ɗin da ke jikinta ya ƙare. Hajiya ta zare allurar sannan ta ɗago ta ta zauna sai faman sannan Hajiya ke cewa Zainab. Ta ce za ki ci abinci? Kai kawai Zainab ta kaɗa a baki. Ti ta Kai kawai Zainab ta kaɗa. Ta ce to me za ki ci? Zainab sai hawaye. Ganin hakan ya sa Hajiya ƙyale ta kawai a cewar ta maybe bakinta babu daɗi ne. Bayan magariba 'yan gidan su Zainab suka zo babanta da Inna Hulaira da su Mami har ɗakin Abbanta ya shiga. Ganin yadda ta koma ya sa shi nuna ɓacin ransa a fili yana faɗin har yana cewa a bashi ita su tafi gida. Daga Hajiya har Inna haƙuri kawai suke bashi haɗi da cewa hawan jini ne amma da zarar ta sauka shi kenan za ta dawo normal yadda take. Hmm kawai ya ce sannan ya ce Allah ya ba ta lafiya.
Zainab na kwance tana jin duk abin da abbanta yake faɗi, ƙwalla ce kawai ya gangaro mata ta gefen ido saboda sun sake maida mata da wani drip ɗin kuma. Inna da ke gefenta kusa da ita take share mata hawaye, ido kawai abbanta ya zuba mata haɗi da tunani kala-kala a zuciyar shi. Ganin shirin da ya yi ya sa Inna jansa da hira. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.